'Yan mulkin mallaka sun zo ne suka kafa abin da suka kafa, kuma suka raini yaransu, suka miƙa al'amari a hannunsu, ya zama ba sai sun gudanar da abin da kansu ba. Yanzu kusan abin da ke tafiya yanzu, to abin da suka tabbatar ne. Shi ko addinin ma ya zama tarihi don ya taɓa mallakan ƙasar nan, amma ba shi samsam. Yanzu ba a maganarsa samsam, kuma ana ganin kamar wanda muke, abin da muke yanzu shi wai za a ci gaba kai. Ce to lallai wannan haka nan ba zai yi ba, dole ne mu koma ga shi addini. Sannan don haka ne ma sun ce to dole ne mu kangare mu nizamin da yake iko ɗin. Don haka ma na ayyana, na ce to kun shaida jama'a, kun ina shaidawa Allah ta'ala da mala'ikunsa, kuma ku yi shaida cewa na kangare ma wannan nizamin da ke iko da kuma da shugabanninsa da masu gudanar da shi da cikan shi nizamin tsarin rubutacce da aka rubuta da kuma yadda ake gwada. Maimakon haka nan na miƙa wuya ga Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa da kuma addinin da ya aiko manzansa da shi. To shi ne makarkar magana na ba da abin na faɗa a taƙaice cikin wa'annan shafuka. Na kuma karanta ne da Ingilishi. Bayan da na karanta da Ingilishi, sai kuma na juya na faɗa da Hausa. Har ma suna dubawa don an ba su takarda, ba ma kawai ne na karanta suna ji ba, na an raba musu, an buga an raba ma kowa kuma. To amma sai suna ta duduma ina na Hausa, wasu ga Hausa ba, sai suka ji ina Hausa nan ko ina kallon shi Ingilishi ne, ni ina faɗa da Hausa. Har na san wata sassanci kafin ya bata mamaki, tana jin Hausa ta fita fesa ɗauka an rubuta ne, sai duba ashe ina kallo ne, ina kallon Ingilishi ne. Ce to ai ni na rubuta, bai da ba wani matsala ba ne, tun da na rubuta abina zan iya faɗan shi da ko da harshen Hausa. To bayan da na kammala, to wannan fa na ga waɗansu mutane sun ɗan kakkalli juna haka, kamar suna ganin gaskiya an magana zazzaba. Kan gare mu nizamin ƙasar nan kamar haɗari ne. An sa akwai wani profesa wanda.